الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه والله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق. يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, kamar yadda aka saba, kamar kuma yadda aka sani, wannan yammaci shine yammaci na huɗu a Ramadanan shekara ta 1445, hijirar manzon Allah Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Amina daga Makka zuwa Madina. Muna fatan Allah ya ƙara wa wannan annabi namu tsira da daraja da martaba. Wannan yammaci ta yi daidai da shekara ta 2024 miladiyar Isa ɗan Maryama alaihi salamu. Kuma wannan shine zamanmu na huɗu a ƙoƙarin tafsirin da muke yi na lalubo ƙa'idodin hangen nesa. A baya mun tattauna, mun yi magana akan abin da ya shafi tantance niyya ya zama dan Allah. Kana kuma mun yi magana akan ƙoƙarin danne zuciya, musamman kada mutum ya yadda ya yi hukunci a lokacin da yake cikin halin fushi ko kuma yake tsananin farin ciki. A yau za mu duba yadda ake auna wato tunani ko kuma niyya, abin da ake kira cognitive evaluation. Galibin matsaloli suna faruwa ne saboda mun kasa auna niyoyinmu. Bai kamata ka jira wani ya auna maka niyyarka ba, kai ne ya kamata ka auna wa kanka niyyarka da kanka. We can evaluate the effects of external consequences on internal motivation. The example of Muhajiru Ummu Qais. Wato za mu iya tsayawa mu auna tasirin da abubuwa waɗanda suke faruwa na waje suke faruwa saboda kasancewar abin da ke cikin zuciyarmu shi ya jawo wannan, niyyarmu ta jawo wannan. Yau mun yi magana da wani yake cewa kai, ana cikin wani yanayi, gaskiya mu 'yan arewa mun shiga wani yanayi. Na ce a'a, to malam, ka manta lokacin da kuka dinga kiɗa kuna cewa masu gudu su gudu? Wannan ba niyya ce mummuna ba, ba niyyar mugunta ba ce, ka yi fatan wani ya gudu daga ƙasar shi. In ma laifi ya yi, to a kama shi a kai shi kotu a hukunta shi, ba ya gudu ya bar ƙasa ba. Da ka mu yi ƙoƙari mu gyara niyoyinmu, mu cire mugunta daga cikin zukatanmu. Rawa Waki'un fi kitabihi anil A'mash an Shaqiqin huwa Abu Wa'il qala khataba a'rabiyyun min al-hayy imra'atan yuqalu laha Ummu Qais. Waki'u ne ya rawaito a cikin littafinsa, shi kuma ya rawaito daga A'amash, shi kuma daga Shaqiq. Shi Shaqiq ana kiransa Abu Wa'il.
Ya ce wani mutumi, wani balaraban ƙauye, ya nemi zawarcin wata mata, ana ce da ita Ummu Qais. Fa'abat an tazawwajahu, wato sai ta ƙi an tuzawwijahu, ta aure shi, hatta yuhajira, ta ce sai dai in yayi hijira. Fahajara, sai yayi hijira. Fatazawwajatu, sai ta aure shi. Fa kunna nusammihi muhajiru Ummu Qais. To sai ya zama muna masa suna, muna kiransa muhajira Ummu Qais. Kala faƙala Abdullahi ya ibn Mas'udin, sai Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce, man hajara yabtaghi shay'an fa huwa lahu. Wanda ya hijira yana neman wani abu, to wannan abun shi zai samu. Wa hadha siyaqu yaqtadi anna hadha lam yakun fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan siyaki kuma ya nuna kaman wannan abun bai faru a lokacin manzon Allah ba, inna ma kana fi ahad ibn Mas'udin, ya faru a lokacin dan Mas'udin ne. Walakin ruwiya min tariqi Sufyan sauri, sai dai an rawaito ta hanyar Sufyan sauri an al-Amash an Abi Wa'il an ibn Mas'udin qala kana fina rajulun khataba imra'atan. Wato shi Ibn Mas'udin ya ce a cikinmu wani mutum ya nemi wata mace, yuqalu laha Ummu Qais, ana kiranta Ummu Qais. Fa abat an tuzawwijahu, sai ta ƙi ta aure shi, hatta yuhajira, har sai yayi hijira. Fa hajara, sai yayi hijira. Fa tazawwajaha, sai ya aure ta, sai ta aure shi. Fa kunna nusammihi muhajira Ummi Qaisin, sai muna kiransa wanda ya yi hijira don Ummu Qais. Qala ibn Mas'udin, Ibn Mas'ud ya ce, man hajara li shay'in fa huwa lahu. Wanda ya yi hijira don wani abu, to wannan zai samu. Wa qad ishtahara anna qissata muhajiri Ummu Qais hiya kanat sababa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma zance ya shahara cewa maganar muhajir Ummu Qais ita ce dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atan yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wato wannan hadisi sananne, kowane musulmi kusan ya san shi. Dalilin faɗan shi kenan, duk da wasu malamai suna magana akan inganci, amma abin da muke so mu koya a nan shine a komai mu kyautata niyyar. A zamantakewa ya zama niyyarmu mai kyau ce. Kada mu yi niyyar wasu su shiga matsala, to wallahi mu sai mu shiga matsala. Ai gashi nan mun gani, ana samun gwamnati aka ɗauka rigijin rigijin masu gudu su gudu. Mummunan niyya ce wannan. Wa kake so ya gudu? Ya gudu ya je ina? Kada ka yi fatan wani ya tsiyace. Wallahi wasu sun zaɓi waccan gwamnatin ne ba don komai ba sai don niyyar cewa a tsiyata wasu, a kama wasu, a ɗaura wasu, a ƙwace dukiyar wasu. Kar mu yi tunanin haka. Duk da cewa talaka yana iya ganin kaman an zalunce shi a ƙasan nan, kuma zaluncin ya kai ya yi mummunan fata. A'a, alamu sun nuna cewa lallai ana zaluntan ƙasa, ana zaluntan talaka a ƙasan nan. Ɗazu na kalli wani rahoton BBC. Don Allah ka je ka nemi wannan rahoton wanda suka yi akan yara da aka kwasa a jihar Kaduna. Ni abin da ya fi ɗaukan hankali na a rahoton shine makarantun yaran da aka ɗauko hotonsu, aka ɗauko bidiyon makarantun yaran. Wallahi wani ajin dabba ma ba za a yi kiwonta a ciki ba, balle a ce wai ɗan adam ake karantarwa a ciki.
To yara irin waɗannan waɗanda suka fuskanci irin wannan zalunci suna zuwa makaranta babu wurin zama a aji, silin yana nema ya hwaɗo musu aka, kuma wai su ne yau rayuwarsu ma ba a iya tsare musu ba. Wallahi azim akwai bala'i a ƙasar nan. Idan ba mu gyara ba, wallahi abin da ke gaba ya fi wannan muni. Yanzu tana da ɗan sauƙi, nan gaba idan ba mu gyara ba abin yana da muni. Don haka muna fatan shugabanni su gyara, talakawa su gyara, malamai su gyara, maza su gyara, mata su gyara, kowa ya gyara abin da zai iya gyarawa. Wa zakara zalika kathirun min almutaakhirina, da dama daga cikin malamai na baya-baya sun ambaci wannan fi kutubihim a littattafansu. Qala ibn Rajab, Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa walam nara lidhalika asalan bi isnadin sahihin, amma mu ba mu ga akwai asali da isnadi ingantacce akan wannan ba. Wallahu a'lamu, sai dai Allah shi ya fi sani. Idan malami ya ce ƙadiyya kaza mu ba mu ga asalinta ba, ba yana cewa ƙarya ce ba, a'a, yana cewa shi a wajensa wannan matsalar bata tabbata ba. Kasancewar bata tabbata a wajen shi ba, ba ta hana matsalar ta tabbata ta wata hanya. Abin da yasa na kawo wannan, saboda akwai masu tsanantawa akan cewa malam wane ya ce hadisi kaza bai inganta ba, saboda haka sai su dinga ganin kaman yin aiki da shi tashin hankali ne. Waki'u recorded on the authority of A'amash that an Arab villager proposed a woman whose name was Umm Qais for marriage. But the woman gave him a condition that he must migrate with her to Medina. As the man fulfilled the condition, people addressed him Muhajir Umm Qais, a person who migrated because of Umm Qais. As a result, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the reward of deeds depends upon the intentions, and every person will be rewarded according to what he has intended. Therefore, whoever immigrated to Allah and His Messenger, and then his immigration is for Allah and His Messenger. However, whoever immigrated for worldly benefits or for a woman to marry, his immigration is for that which he immigrated for. This hadith is general, it applies to immigration as well as every other deed. A nan kuma za mu ɗauki wani darasi mai mahimmanci. Mace tana da daman ta sanya wa mai neman ta sharaɗi. Sharaɗin yana iya zama wani abu ne wanda yake na shari'a, yana iya zama wani abu ne wanda yake ba na shari'a ba. Shi yana iya zaɓi. Misali, mace tana iya yin sharaɗi, ka zo neman ta ta ce, ba zan aure ka ba sai a bisa sharaɗin ba za ka taɓa min kishiya ba. Zaɓi ya rage naka. In ka yadda shikenan, almuslimuna ala shurutihim, sai kai ta zama da ita ita kaɗai. Kana da dama ka ce ba za ka yadda ba, ita kuma ta ce ba za ta aure ka ba, sai ta nemi wani, kai kuma ka nemi wata. Wani zai iya cewa to ai auren mace biyu sunna ne. To wace irin sunnar tukun?
Wato, ni ina ganin dole a zauna a tattauna mas'alar ƙarin aure. Akwai abubuwa da dama waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi, amma musulmai ba ma mai da abin nan hankali a kansu, mu ta maganan cewa sunna ne. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya auri zawarawa waɗanda mazansu suka mutu don ya taimaka musu, don ya taimaka wa ‘ya'yansu. Me yasa ba ma faɗan wannan a matsayin sunna, wanda kaga zai fi taimakon al'umma? Ba haka ba ne? Ka auri mace wacce mijinta ya mutu ya bar mata ‘ya'ya biyar marayu, ka aure ta, ka ɗebo ta da ita da ‘ya'yanta, ka kawo gidanka, ka ƙara cefane. Sunna ce mai ƙarfi, amma ka taɓa jin wani malami ya kira ta sunna? Ha? Me yasa? Ta bebe wuya. Wai bebe ne ya yi aure, sai aka kawo masa gara, sai ya ga kawai da ya ɗan ba da ‘yan 200 an san mai shi kenan, kananzir na ɗan 200, sai kaga kawai ya ci abinci ya ƙoshi. So da haka in ya zo in ya ganka, in kuka gaisa, ya ce ka yi aure? In ka ce a'a, sai ce kai lagwada. Ana nan, ana nan, gara ta ƙare kuma ga tsohon ciki. Matar ta haihu, aka ce kawo kuɗin ice, kawo kuɗin kaza, kawo kuɗin rago, ya ji abin da yana nema ya ƙwaci kanshi da ƙyar. Da kun haɗu da shi kun gaisa, kayi auren? Ya ce a'a. Ya ce kar ka yi wuya. Allah ya sauke. So saboda haka kaga akwai matsaloli. Mukan yi tunani akan kawai abin da yake yanzu yanzu yake da amfani. Wallahi rashin tsayawa mu tantance menene matsayar shari'a akan ƙarin aure yana jefa mata da yawa cikin bala'i, ai ta samun mutuwar aure. Saboda wani bai kai ya yi auren ba, sai ya ji ana ta cewa sunna ne, sai ya yi. Allah ya sa mu dace. To yanzu kuma za mu duba abin da suke kira intrinsic motivation. Akwai wasu abubuwa da suke ingizaune su, da suke ingiza ka ka yi aiki. Bari muku misali da rayuwarmu ta yau da kullum. Akwai ayyuka a ƙasan nan waɗanda suke muhimmai ne, amma duk wanda ka ga ya shiga aikin to bai samu wani ba ne. Kamar misali karantarwa. Karantarwa muhimmiya ce ko ba muhimmiya ba? Muhimmiya ce. Duk wani wanda ka ga ya zama wani, to ai malami ya karantar da shi. Don haka kenan karantarwa ba a bar wasa ba ce, amma kaga mutane na son su zama tica. Me yasa? Saboda babu motivation, babu albashi mai kyau. Kuma yana daga cikin abin da za a gyara a ƙasan nan, ƙasar ta saitu, a gyara albashin malamai, karantarwa ta zama wata sana'a mai daraja a cikin al'umma. Karantarwa ta fi aikin NNPC mahimmanci, ni dai a fahimta ta. Ta fi aikin Central Bank mahimmanci.
Ta fi duk wani aiki da za ka kira mahimmanci. Da ya zama dole a gare mu mu yi ƙoƙari mu gano yadda za a gyara harkar karantarwa ta zama abin da ake sha'awa. To haka in ka zo cikin addini, ya kamata ayyukan addini su zama cewa akwai wani abu da yake ingiza ka ka yi su. This term refers to the incentive we feel when we complete a task simply because we find it interesting or enjoyable. Ya kamata duk aikin da kake yi ya zama kana da interest a kan shi, kana jin daɗin yin shi. Haka ya kamata aiki ya zama. Amma ba ya zama na cewa kana yin aikin don ba ka da abin yi ba. Wannan da yawa daga cikin malaman Islamiyya haka suke. Suna yin karantarwa ne a Islamiyya saboda babu wata sana'ar sai shi. To da zarar masu aikin addini sun zama suna yi ne kawai domin ba abin yi, to babu nasara, babu ci gaba. Hatta tsaro ɗin nan da kaga ba ma samun abin da muke so a tsaro, wallahi daga cikin abin da za a gyara akwai ma'aikatan tsaro ɗin nan, a gyara albashinsu. Nawa ne albashin ɗan sanda saboda Allah? Mutum ya fito, to kaji 50,000, kaga ko buhun shinkafa ba zai iya saya da albashinsa ba. To idan mutum ka bashi 50,000 ta ƙare kafin kwana 5, kuma ya ɗauki bindiga ya fito, ka sa shi a bakin hanya ka ce ya tsare mana ranmu, ai ma sha tambaya in muka zo checkpoint. Ba shi yasa ka ga ɗan sanda yana tare ka sai ya ma tambayoyi bakwai kafin ka ba da ansar ɗaya. Parkwell, what is your name? Bring your particulars, from where are you? To wanne za a ansa maka ne, malam ɗan sanda? Da ka a gyara musu albashi, a gyara musu kayan aiki, ya zama suna da kayan aiki na zamani. Amma a ce wai 'yan sanda sun bi 'yan bindiga, wai amma 'yan bindigan makaminsu ya fi na 'yan sanda, to ya za su yi da su? Dole su gudu. The most interesting idea of religiosity is find the love of God. Abu mafi mahimmanci dangane da addini shine yana samar da ƙaunar Allah. Ka san Allah mai ƙauna ne. Wa huwal gafurul mai wadud. Ha? Wa huwal gafurul mai wadud. Shi Allah mai gafara ne kuma mai tsananin ƙauna. Shi yasa alamar kana tare da Allah zaka ga kana zuciyarka tana cike da ƙaunar mutane, kana ƙaunar bayin Allah. Amma a ce wai kana jin haushin mutane, to ta ina za ka zama makusancin Allah? Hasan wani saboda tsabar zikiri fa ko sallama ba ya yi wa mutane. A ce assalamu alaikum, kullum haka yake, amma kuma baya ƙaunar maƙotansa, baya ƙaunar matar shi, baya ƙaunar. Ya za ka yi ka zama mutumin Allah ta wannan hanyar? There are many rites, rituals, and attributes capable of assuring God's love. Akwai ibadu da dama da kamanni da dama waɗanda za su iya tabbatar maka da ƙaunar Allah, waɗanda za ka ji Allah ya ce Allah yana son masu yi, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anfiqu fi sabilillah.
وأنفقوا في سبيل الله ولا وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar dan hanyar Allah. Ka san ibada wacce tafi kowace wahala ita ce ta dukiya. Ha? Wahala ne da ita. Shi yasa ka ga daga cikin abubuwan da in ka lura da shi, amma sai ka lura, ba na so shi ne in ce a kawo taimako. Ba na so. So da mutane gani suke kaman wato sun mallaki rayuwar wasu saboda Allah ya ba da dukiya a hannunsu. Musamman mu Hausa Fulani, in ka lura da mu da kyau, muna da rayuwa irin ta son bautarwa. Ba zan sha wahalar baka misali ba, zan baka misali da abu ɗaya tak: kasuwanci. Idan aka samu Hausa Fulani, Bahaushe, ɗan arewa, Allah ya buɗa masa ya yi shago, yana kasuwanci, sai kasuwancin nan ya faɗaɗa ya zama ba zai iya zama shi kaɗai a cikin shagon ba. Yanzu yana buƙatar me? Wani wanda zai tallafa masa ya zauna tare da shi a shago. Haka ne ko ba haka ba? To idan dai ɗan arewa ne, in ya ɗauko shi, to yanzu sai dai su yi zaman ƙarya. Ba tsayayyen albashi, babu ranar sallama. Haka ne ko ba haka ba? Ban ji ba. Haka ne. Sai dai ai ta zama haka yana ba shi kuɗin abinci. To shi kuma an ba shi kuɗin abinci, to sai ya ga cewa to idan mai gidan nashi ya ɗan tashi, to ya kamata shi kuma ya ɗau kuɗin kati. To da haka kake ganin rashin adalci ya yi yawa a cikin al'ummanmu. Amma kaga waɗanda ba mu ba, ai ba haka suke ba. Za ka ga mutum ya ɗauko yaro daga ƙauyensu ya kawo shago, to in Allah yadda akwai ranar sallama. Shi yaron ya san ranar da za a sallame shi. A cikin yarjejeniya za a yi. Kuma za ka lura da wannan yaron yana zama a shagon nan, sai ka shekara kana zaune kana kallon shi. Na ɗaya dai ba za ka taɓa ganin ya canja riga ba. Na biyu, ba za ka ga mai balangu ya zo wucewa ya kira shi ba. Tsakani da Allah. Amma yaron shago inda a cikinmu ne, mai rogo kawo, mai balangu kawo, duk abin da ya wuce sai ya kira ya saya. Amma za ka lura in mai gida na shago, to duk masu wannan ko sun zo sai ya kau da kai. Kaga ba da yadda mai gida yake saya ba kenan. To sai mun dawo mun zama masu gaskiya a cikin harkanmu. Manya su daina tunanin bautar da ƙanana, ƙanana kuma su daina tunanin zaluntar manya. Wannan shi ne abin da zai sa mu ci gaba. To rashin wannan ya sa ka ga, in ka lura tun da muka dawo da tafsiri nan, mun taɓa neman taimako? Don Allah, wa ya taɓa ji mun nemi taimako? Mun taɓa dai faɗa sa account number mu last year na cewa na abin nan account details ɗin mu cewa wanda yake ganin zai iya sa wani abu ya sa. Amma ko yanzu wutan nan da ake sha, ai ba ta gwamnati ba ce. Menene, ba janareto ba ne? Man fa saya aka yi a account ɗin wa? To kaga abin da ya kamata ku kiyaye kenan. Wa anfiqu fi sabilillahi, ku kashe dukiya don hanyar Allah.
Kuma sabilullahi bata tsaya akan wa'azi, lasifikar masallaci, janareton masallaci, sa karatu a cikin gidan rediyo. Da wannan ma nake tunawa, ɗazun nan aka kira ni ko aka ce wani bawan Allah ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu a Liberty da rediyonsu na Abuja. Muna fatan Allah ya saka mushi da alheri. Ana sawa a gidaje da yawa, amma da yawa daga cikinku ba sanya ake sawa ba. Mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. So bai tsaya a wai sanya karatu a gidan rediyo, gina masallaci da sauransu ba. A'a, gina ɗan adam ma tukun shine babba. Gina ɗan adam. Duk shekara muna bayar da abinci, kuma muna ba da abin nan ma zaurawa da aka bar su da marayu, mukan ba su abincin sallah da kayan sallah. To amma wannan shekarar gaskiya akwai ƙalubale da yawa. Da haka za mu buɗe asusu a kan haka. Ai ba raba mu je ba da bariya, amma dai za mu dawo da shi insha Allah. Asusun da za mu buɗe yanzu shine zai determinin mana me za mu yi nan gaba. Za mu sa account number mu kamar yadda muka yi bara a screen. Ba mu ce ka kawo kwabo ko mu kewaya da abin nan ba. Ko ba ka san yadda ake transfer ba, ka san POS. Ka je ko ₦1,000 ce ko ₦1 ka je ka sa a ciki. Da yawa kukan ce muna daurewa mu faɗa wa mutanen ƙasar nan gaskiya. Daga cikin dalilan shine ba ma tsayawa, ba ma zuwa gidan kowa neman wani abu. To ashe ya kamata ko kuma ku mallaki tafsirin. Ya zamana da kuɗin aljihunku ake, ba da nawa ba, inda nawa ake yi kullum wata ran zan gaji. In ko kuma abin ya tilasta mun in je wajen wani in ce kawo, to in na ce kawo, to kaga ya zama yana iya cewa to a daina cewa kaza. Ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kada ku ɗauki kanku da kanku ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. Wa ahsinu, ku kyautata. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, lallai shi Allah yana son masu kyautayi. Kaga ashe kenan Allah yana son masu kyautayi. Kaga tunda Allah yana son masu kyautayi, to sai mu dinga kyautatayi. Kalmar ihsan tana da faɗi. Kalmar ihsan tana da faɗi. Mafi ƙarancin fassararta da zai fito maka fili shine mu ɗauki fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ya ce, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ka bautata wa Allah kaman ga ka gashi. To kuma bauta aba ce mai faɗi. In addition, spend in the cause of Allah and do not throw yourselves into destruction, and do right. Truly, Allah loves those who do good. Quran chapter 2, verse 195. Al-Imam al-Bukhari recorded that Hudhaifa ibn al-Yaman said, "Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahaluka." In addition, spend in the cause of Allah and do not throw yourselves into destruction. It was revealed about spending in the cause of Allah. Ibn Abi Hatim reported him saying similarly. He then commented, similar is reported from Ibn Abbas, Mujahid, Ikrima, Sa'id ibn Jubair, Ata ibn Abi Rabah, Ad-Dahhak, Al-Hasan al-Basri, Qatada, As-Sudi, and Muqatil ibn Hayyan. Wato, an rawaito cewa wannan aya Kamar yadda al'imamul Bukhari ya rawaito daga Huzaifa, yana cewa wannan aya da aka rawaito, an rawaito da aka saukar, an saukar da ita ne akan kashe dukiya akan hanyar Allah. Ka lura, duk inda ka ga mabukata sun fi yawa, to akwai marowata ne da yawa a wajen. Ku lura, su wane ne a ƙasar nan suke da mabarata mafi yawa? Mu ke da mabarata mafi yawa. Me yasa muke samar da mabarata? Abubuwa uku ne. Abu na ɗaya, rashin sanin ciwon kai. Ya kamata ku sani, komai darajar ɗan arewa, to ɗan mabarata ne, ƙanin mabarata ne, wan mabarata ne, abokin mabarata ne, makocin mabarata ne, ɗan uwan mabarata ne. Ko ya yadda ko bai yadda ba, kowaye shi. Maganin abin shine mu kwashe mabaratan nan daga kan titi. Duk tsawon mulkin da Buhari ya yi na shekara 8, ba abin da ya burge ni kamar sa hannu da ya yi a kan takarda ɗaya. Out of School Child and Almajiri Commission. Ya sa hannu ta zama doka. Wato hukuma ce aka kafa ta kulawa da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta. Tana nan tana aiki, amma matsalar ita ce, za ta ɗore? Za ku ba ta haɗin kan da ya kamata ta ɗore, ko ba za ku ba da ba? Haɗin kan da ya kamata 'yan arewa su bayar shine na farko su san ma dokar da ta kafa wannan kwamishin, su san yaya take aiki, sannan yaya za a yi su ba ta gudunmawa. Har nan wajen ɗan majalisar da ya yi ƙoƙarin samar da dokar ya zo nan wajen karatu wata rana ko? Allah ya masa albarka. Irin abin da ake so kenan. Ba mutum ya zo ya zauna a majalisa ya ta ɗumama kujera ba, ko da yake yana karɓan alawas. Eh to wannan ma ai yayi ƙoƙari da ya karɓa wa kanshi ɗin, amma da zai dage ya ɗan tono mana wasu tiriliyan 3, to kar kuma a danne shi da su. Ka san shi abin nan wa yake da suna Abdul Ningi ya fito ya yi magana a kan tiriliyan 3, an dakatar da shi. A mutum ne ya shigo nan wajen ya ce an yi sata a masallacin nan, sai wani ya ce ku fita da shi, ku yi waje da shi. To yanzu akwai alamar fa akwai satan nan kenan. Don in babu sata, me na cewa a yi waje da shi? Sai a ce ya faɗa me aka sata kuma wa ya sata. A titsiye shi mana, a ce sai ya kawo bayanai, kuma ya yi bayanan, a yi bincike. Kamata ya yi harkar tiriliyan 3 in a wata ƙasar ce, wallahi kujerun da za ta ci suna da yawa. Amma Najeriya ce, bari ka gani, shi yanzu an tsorata shi, ya tsorata, yanzu ba zai sake yin magana ba. An taɓa yin irin wannan, an shayi a ƙasar nan. Amma ni abin da nake gaya musu shine ku kiyayi ranan da talaka zai waye. Ran da talaka ya waye ya san abin da ya kamata ya yi idan an cuce shi, to za a daina cuta. Amma yanzu abin da ya sa talakan ne ya kasa wayewa, kuma ba a so ka waye. Farkon abin da ba a so ka sani shine mutuncin ƙuri'arka, ba a so ka san wannan mutuncin. Ta yaya Ana amfani da wasu hanyoyi a nuna maka wai kai amfanin ƙuri'arka kawai shine ka je ka yi zaɓe ka tafi abinka. Abin da zai sa ka gane amfanin ƙuri'arka, duk lokacin da zaɓe ya zo, duk wanda ya fito ya ce maka wane za a zaɓa ko jam'iyya kaza za a zaɓa ko kaza da kaza, to ka nutsu ka saurare shi sosai, sai ya gama sai ka tambaye shi, to budget ɗin da aka yi na gwamnatin shekara 4 da ta wuce, me ka faɗa akan budget ɗin? Ka yi magana akan budget ɗin cewa budget ɗin ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Ka yi magana akan kashe budget ɗin cewa kashe budget ɗin nan an kashe bisa adalci ko ba a kashe ba? Yaya sai an zo zaɓe za ka zo ka samu a gaba don kare na muka ce wai mu zaɓi wane namu ne? Yaya za a dinga kashe kuɗin ƙasa baka da bakin magana a kai? Baka ma san nawa aka ware a budget ɗin ba, za a iya cewa an yi kushen tiriliyan 3 amma baka da bakin magana. Wanye rigima. Allah ya sa mu gama lafiya. Malamai da dama sun yi magana akan cewa ayan nan ta sauka ne saboda kashe kuɗi. Amma babban abu shine Allah ya ce yana son masu kyautayi. To sai mu je inda Allah ya ce walaƙad akadha Allahu mithaqa bani Isra'ila.
ولقد أخذ